Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 28. Yau ya yi dare a shago sai 12 saura ya da gida. Yana shigowa yana ƙoƙarin rufe ƙofar gidansa ya ji an buga masa wani sanda a ƙiyarsa. Ya kwala ƙara a gigice ya ji an rufe gida. Maza ne su biyu suka shiga dukan shi da sanda ta ko'ina. Da haƙurin da yake ba su ba su kula shi ba, balantana su faɗa musu laifin da ya musu. Gashi ba bakin ihun tun naushi ɗaya da suka yi masa bakin ya rufe. Haƙurin ma da ƙyar yake iya ba su, haka suka yi masa raga-raga suka bar shi a wurin. Tun yana kuka har ya kasa, sai numfashi kawai yake fitarwa da ƙyar. Da rarrafe ya ƙarasa cikin gidan duk da gwiwoyin nasa ma duk ciwuka ne. Gani ke kamar har da targaɗe ya samu. Ya shiga wasa ƙofar haɗi da kiran sunan Shamsiya bata ji ba. Saboda ta yi nisa a cikin bacci, da ƙyar shiro wayarsa ya nemo lambar ta ya kira ta. Ta ɗauka ya faɗa mata cewa yana ƙofar ɗaki ta zo ta buɗe. Tana ganin shi hankalinta ya tashi, ta kira yayanta a rikice yana da adai sau. Shi ya zo ya taimaka mata suka kai shi asibiti. Har report an yi police station akan abin da aka yi wa Yusuf. Amma ka aka ƙaraci bincike ba a gano kowa ba. To ko an gano din ma babu abin da Yusuf ya isa yayi. Tunda ba shi da ƙarfin ikon da zai ja da tsohon mijin Zubaida, wanda shine yasa aka masa wannan duka. Iyayen Yusuf ɗin da wani abokinsa ne ma masu taƙalƙalewa. Shi kam jin labarin mutuwar auren Zubaida ya goye masa duk wani takaici na dukan da aka masa. Fatansa kawai ta gama idda ya mai da ita ɗakinta. Gidan Sunusi. Sabila dai babu abin da za ta ce da Allah sai godiya. Rayuwar gidanta san babu canji. Sunusi ya rikide ya koma yadda yake, ya koma ainihin mai wulakancin shi da abin da ya ga dama. Masifaffen nan wanda komai aka yi ba a burge shi. Rufin asirinta ɗaya wannan sana'a ɗinkin da take yi. Ba dan ita ba da ta tagayyara. Yanzu da sauƙi iyayenta sun fara sakewa da ita. Idan ta je gidan sukan yi hira, wannan ya rage mata yadda damuwar take ciki. Dama ita a ganin ta su ne ba akan gaskiya ba suka ɗora wa kansu. Idan ba haka ba akan me za su dinga shiga tsakanin mata da miji sai kani kani? Akan ta ce za ta zama aure muddin rai da uban 'ya'yanta sai a dinga ganin ta yi laifi kuma ba ta da hankali. Wannan ai shine rashin adalci. Yanzu gero ke siyowa kullum da shi ake karyawa a gida. Sannan yanzu da rana ma ya daina sayan shinkafa saboda ta ɗan yi kuɗi. Sai da taliya ko makaroni wanda ba isa suke yi ba, sai dai kawai alasa a haƙura. Ba ta fasa addu'a ba tana kawai Allah kukanta. Babban kuskuren ta ɗaya shine ba neman zaɓin Allah take ba, surusun dai shi take nuna wa Allah ya ta zaɓa mata. Kullum roƙonta Allah ya shirye shi ya canza halayyarsa su zauna lafiya. Yau wajen 11 na safe ya kira ta a waya. Ta ɗauka ta masa da kasuwa ya ce, "Kin ɗora girki ne?" "A'a, yanzu zan ɗora." "To ɗan jira ni kar ki ɗora. Allah ya sa da kin yin girki nan na 'yan gayu mai shegen daɗi." Ta yi murmushi ta ce, "To ai baban Amal ba macen da bata iya girki ba, sai dai mijin idan bai iya cefane ba. Kira ba iya yi na ce ki min ba, kin iya?" "Na iya mana, me kake so a dafa?" Ya ce, "Haɗaɗɗen girki nake so na ƙure aji, ki ƙara da basirar ki tas." Sabila ta yar dariya ta ce, "Insha Allahu, amma fa ka san girki mai daɗin nan da kake ta faɗa ba zai yi da makaroni ko taliya ba, da shinkafa ake yi." Ta faɗa tana fatan ya yarda ya siyo shinkafar. Tsakani da Allah ita fa yanzu da a bata nama har gara a bata shinkafa saboda take marmarinta. A hakan ma dan wata rana tana siyo da faffiya ne su ci ita da yara. A tukunyarta dai ta manta rabon ta dafa shinkafa. Ya ce, "Babu damuwa, in dai shinkafa ce zan taho da ita. Da me da me kuke buƙata a wajen girkin? Ki min bayanin komai zan siyo yanzu na kawo." Ta ce, "Kayan miya ne sai ka taho da su kabeji, green beans. Kawai da kice kayan jollof, ai mun saba haɗa mutane." Sabila aranta ta ce, "Amma a gidanka sai kayan miya kawai zaka siyo. Bari na haɗo to sai na taho gidan. Jan nama kike so ko kaza?" Suru ta goge wa Sabila haddarta. Ta fara zargin da walakin goro a miya. Da ita tunaninta addu'a da ce ta fara karɓuwa zai fara canzawa har yake so ya burge ta. Amma zuwa yanzu ta fara zargin ba haka kawai yake magana ba. Da haka sai ta ce, "Wai kuɗi ka samu mai kauri ne haka?" Kira labarin son ta tsiye. Na ce wanne ya fi? Tsakaninta da Allah rabon da ta ci kaza tun tana asibiti da ta yi ɓarin nan. Ƙanwar shi ta siya mata ta dafa mata har sau biyu. Don haka sai ta ce, "Kazar za ta fi." Ya ce, "Ok, ga nan zuwa." Ta ajiye wayar tana ta mamaki. Babu jima ya shigo gidan da rediyoji niki-niki a hannu. Shinkafa ya siyo kwano ɗaya, ga kamiyan jalof komai da komai yaji. Sai kuma manyan kaji ƙwaya biyu. Har da cream salad ya siyo babbar kwalba, sannan ya siyo mai da magi. Tana ta kallon kayan da mamaki. Bai gama kashe ta ba sai da miƙo mata 1000. Ya ce, "In ga wannan ki siyo gawayi, idan ɗan kori ma sai ki siyo." Sai yanzu na tuna da shi. Ashe Sunusi ya san kori? Ta wa kanta tambayar da ba za ta yi wa kanta a fili ba. Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Da alama dai baban Amal ɗin kuɗi ya samu ko?" Ya yi dariya ce, "A'a, ban kai ga samu ba, amma dai zan samu. Duk kuɗin da kashe yau zan mai da su. Kin tuna abokina Safwan?" Ta ce, "Ai ba yadda za a yi na manta da Safwan, shi da yake maka rakiyar zance." Ya ce, To wallahi shine da ƙasan nan. Ashe ma ya daɗe da dawowa, kawai bai neme ni ba ne. Sai yanzu na ya neme ni. Kin san tunda ya tafi wata ƙasar ya watsar da ni. Ni kuma na rasa inda zan samu lambar shi. Kwatsam yanzu sai ya kira ni har da bani haƙuri. Ya ce wai zai zo gidana ya ci abincin rana. Sabila ta ce, "Masha Allah, gaskiya dole yau a rangaɗa girki. Rabonka da shi ba tun da cikin Amal ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, yana nan, na san ya kuɗance. Na ka dole ne bani kasuna." Sabila ta ce, "Ai kuwa zan zage ne masa girkin fita kunya. Dama ina da kalolin abinci a wayata, sai dai na kalla ne ta haɗiyar yawo kawai ba da bacci." Sunusi ya maka mata wata harara ya ce, "To sannu maiya, saura ki sa kaza a gaba ki cinye. To da a waya ma kina haɗiyar yawo, bare kuma yanzu kin haɗu da ita zahiri?" Ta ce, "Ni ban ce zan cinye ba." "To kar ma a taɓa, a bashi sai ya ci ya ƙoshi, abin da ya rage shine rabon mu." Sabila ta ce, "To." Ta fita ta siyo gawayin ta dawo ta hau aiki. Sunusi bai sake fita ba. Ta gama ba shi da alamar komawa kasuwar. Tana fara soya kajin nan ya ɗauki faranti ya zubo guda uku ya fara ci. Ita ko sai a ɗaya yawo ta shiga yi kamar mai yadda ya kira ta. Amma ta kasa ci saboda kar ta karya dokarsa. Yana daga ɗaki ya ce mata, "Shinkafa na biki ba a hankali idan da tsada na siyo ta, gwangwani huɗu ma ta isa." Sabila ta ce to, amma sai ta zuba gwangwani shida saboda tsakani da Allah ta hori da rashin shinkafa. Da haka ta san cin yunwa za ta yi mata. Ta gama girkin ta tsaf, ta yi wanka sannan suka ci. Naman dai ko yaran bata bawa ba, tana jira bako ya zo ya ci ya rage. Bayan la'asar Safwan ya ƙaraso. Suru sai je ta da shi yana masa tsiyar ya manta gida. Bayan sun ji suka gaisa da Sabila yana ta jan yaran da wasa. Ta kawo musu abincin ta bar ɗakin. Safwan abokin Sunusi ne tun da daɗewa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka saka Sunusi a wannan harkar ta shaye-shaye. Shi Safwan mahaifinsa suna da rufin asiri, kuma shine zakka a gidansu, baya jin magana sosai. Ya ƙi karatu sannan ya ƙi kasuwa. Gashi kaɗai ne namiji a gidansu, da haka iyayen suna da buri a kansa. Amma Safwan sam baya tausayin iyayen nashi. An sangarta shi da kuɗi, da haka yake ɗibowa yana yin san ransa. Akwai wani abokinsa Abubakar a unguwar Sunusi. Ta silarsa suka haɗu da Safwan ɗin. Saboda dukan suna zuƙe-zuƙen su. Shi Safwan shine mai kawo kuɗi, Sunusi kuma shine ya san lungu da saƙon da ake saidawa. Sai a siyo a haɗa a ɗakin Abubakar a ta ƙwalewa. Tanda abin nashi ya yi nisa sai mahaifin nashi ya farga. Sai fitar da shi waje da zumar ya raba shi da gurɓatattun abokai ya ɗora shi akan kasuwancin shi na can. A hankali kuma Safwan ya koma ruwa. Sai ma ya fi sakewa a can ɗin. A can ya koyi shan giya da manyan kayan maye. Tun uban nasa bai sani ba har aka sanar masa. Kuma Safwan ɗin ya ƙi ya dawo. To yanzu ma da ƙyar aka lallaɓa shi aka dawo da shi domin ana so a yi masa aure. An saka masa ranar auren shi tun a can, yanzu da ya dawo baya taɓa komai sai shaye-shaye. Sunusi har ya fi shi kyawun gani, saboda shi Safwan da ƙyar yake iya buɗe idon sama. Ga wata muguwar rama da ya kamar baya cin abinci, ya yi baƙi kamar ba shi ba, hasken fatan nan gaba ɗaya babu. Yanzu Abubakar ya fara nema don ya dinga sama masa kayan mayen da zai riƙa ragewa. Sai samu Abubakar ɗin ya nutsu, don shi tuni Allah ya shirye shi. Yanzu ko sigari ma shi baya sha. Shi ne ya tambaye shi lambar Sunusi ya bashi. Bayan fitarta ne Safwan ya ce, "Sunusi, da alama dai kana karɓar kiɗan Janaral. A ce falon ko kujeru babu?" Sunusi ya ce, "Kai dai bari kawai Safwan, gidan da ma da kake gani abinci da ƙyar muke samu mu ci." Safwan ya ce, "Shi sa na ga duk kara mai kai da ita." Ya mararrace ya ce, "Rayuwa ce, wannan ce fana ma wallahi duk bashi na ci na yi." Safwan ya ce, "Kar ka damu, komai ya zo ƙarshe insha Allah." Sunusi ya ce, "Allah ya sa, na gode." Safwan ya ce, "Allah ya sa dai har yanzu kana kora Sunusi." Sunusi ya dariya ya ce, "Me za a fasa? Wallahi akwai kaya sosai, dan dai kawai bana kama kuɗi ne." Safwan ya ce, "Very good. Kar ka damu abokina, akwai kuɗi a wajena zai dinga isan muna yin sarran mu. Ni fa a dole nake yin awa 3 a cikin hayyacina, ba wai a duniyar sama ba." Sunusi ya ce, "Ka ce duniya sabuwa." Suka tafa suna dariya. Safwan ya ce, "Ka ji fa aure za su yi ma mutanen nan. Ni kam san me zan yi da wani aure ba. Tunda in sha'awa ce dai ai ina ragewa. Ga mata nan barjak a gari. Yanzu matan sawa nan na kira ka ina tare da wata bib ɗina ne. Wallahi sai yanzu na samu kaina." Sunusi ya shiru domin an zo ɓangaren da ba zai iya taɓa komai ba. Safwan ya ce, "Ko kai kawai korawa kake yi ba ka leƙa waje saboda kana da mata ko? Ko da ke ai Sabila tana da kyau kuma na san kana son ta." Sunusi ya ce, "Ba wannan ba ne abokina, wallahi ni larura ce ta same ni. Ni da lagwani ma mu kalilan ne, kuma duk sha'awar irin babies ɗin ne na jama. To ina haɗuwa da su a waya, amma ba ni da kuɗin da zan kashe musu. Shi da nake saka musu data yar 5G haka suke rage min zafi. Sai da haka sai na fara biya kaina buƙata. Gashi na fara shiga matsala, bana jin daɗin mace sai dai hannuna." Safwan ya ce, "Lalle abokina kana buƙata a maka sabis babba. Amma yanzu zan fara baka wasu ƙwayoyi ka gwada. Idan sun maka shi kenan sai ka fara ragewa. Kafin a sama maka masu kyau sosai. Amma rayuwa da mace ɗaya, malam ai baka more ba."
Sunusi ya ji daɗi ya kama shi dan ya tabbata kakarsa ta yanke saƙa. Domin kuwa wanda ya san Safwan ya san shi da buɗe bakin aljihu, na kusa da shi zai shaida haka. Da zai tafi ya ba Sabila 10,000, tana ta godiya da murna. Suka fita da Sunusi. Sai lokacin ta ɗauki naman da ya rage ta raba gida biyu, ta ajiye Sunusi rabi, ita da yaran suka ci rabi. Safwan da Sunusi kuwa kai tsaye gidan Safwan ɗin suka tafi, wanda an gama gina shi tuntuni. Yanzu da ya dawo sai saka katifa da firij da kayan kallo da 'yan abubuwan buƙata, yana ta holewarsa kafin amaryar ta zo. Ya saboda tsafa isa Sunusi kiran wanda yake sayan ƙwaya a wurinsa ya zo ya kawo musu. Suka shiga korawa babu ƙaƙƙautawa. Shi dai Sunusi in shan giyar da Safwan ya masa ta yi yayi, amma da yawa kansa cajin da ya daɗe bai yi ba. Wani gara sake jin sa yau ɗin dai. Da zai tafi gida Safwan ya bashi ƙwayoyin da ya masa alƙawari. Ya ce ya tsaya ya kwana ana, zai kira wata yarinya sai ya gwada a kanta. Sunusi ya ce a'a, zai gwada a kan Sabila. A ƙa'idar maganin biyu ake sha, amma shi huɗu ya sha tunda shi ba lafiyayye ba ne. Gani ke sai ya sha fiye da ƙa'ida zai masa aiki. Shi bai san ma dare yayi sosai ba, sai dai duba wayarsa ya ga 12 ta gota. Sabila ta yi nisa cikin bacci, ya kira wayarta yana ƙwanƙwasa gida. Ta je ta buɗe masa. Yana shigowa ƙaurin sigari da wiwi suka bige ta. Ta rufe ƙofar suka shiga. Har ta gaba domin ta koma ɗaki ta ji ya riƙo ta ya rungume ta. Cikin murya da idan ta ji shi to ta san ya sha da yawa, ya ce, "My Sabil." Gabanta ya faɗi, mamaki ya kashe ta, ta fara tunanin wannan wani irin salon soyayya ne. Tun waje ya fara sumbatar ta, sai da ƙyar yadda ta ja shi zuwa ɗaki. Ta kiranta kuwa murna ce fal, tunda yau za ta samu ta rage zafi. Aiko ya bata mamaki, domin ranar ko satin farkon aurensa albarka. Daɗin daɗawa yana ta jera mata "I love you", tana ta mamaki wai yau Sunusi ne ke ce mata baya so su rabu har abada, wai baya son ɓacin ranta. Har fa godiya ke yi mata wacce bata san ta mece ce ba. Ita dai farin ciki kamar ta kurma ihun murna. Haka ta saki ciki ta dinga mai masa da martanin kalaman soyayyarsa. Ta gamsu iya gamsuwa, ta wanka ta kwanta, shi ko bai sami yin wankan ba, bacci ne ya kwashe shi. Ta rungume shi, ita ma bacci ya ɗauke ta. Wannan daren yana ɗaya daga cikin dararen da ba za ta iya manta da shi ba. Washe gari da safe ta yi zaton zai tambayi wannan 10,000 da aka bata. Tana ta san halin shi da kuɗi. Sai ta ga shi bai ma tambaye ta ba. Ya fita ya siyo musu kayan shayi, indomi da katon biredi da kwai. Ya ce mata, "Ga wannan, an jima zan siyo masu yawa insha Allah. Matsalar abincin Allah da ta kawo daga gidan nan, dama dai akan shi muke yin faɗa ko?" Ya magana yana narkar mata da idanun shi. Daɗi ne ya kashe Sabila, ta ji kamar ta dare ta yi tsalle. Ta daure kawai ta fara murmushi, ta ce, "Ni dama ba ma wani samun matsala, kai ne dai." Sai kuma ta yi shiru. Ya riƙo hannunta yana ɗan matsawa ya ce, "Ni ne nake damun ki ko?" Ta yi shiru. Ya ce, "Na san ina cutar ki, amma ki haƙuri kin ji mai Sabil?" Ta ce, "A'a, ni baka cuta ta wallahi, komai ya wuce." Ya ce, "Ba wani nan. Allah kuwa, I love you." Ita ma ta amsa zai rungume ta, ta ce, "Kaga yara fa. Sorry, na manta da su, duk ruɗa ni." Ya wuce ɗaki, ita kuma ta hau aikin haɗa kayan karyawa. Mamaki yara ta sukuni, sai sakin murmushi kawai take ita kaɗai. Tana fatan Allah ya sa addu'a ta ce ta karɓu dare ɗaya. Bayan sun karya ta raka yara makaranta, tana dawowa ya sake janta ɗaki suka ƙara buɗe sabon babin soyayya. Sunusi ya koma mata tamkar yadda yake a satin farkon auren su. Wajen ƙarfe 10 sai ga Safwan ya zo da motarsa har ƙofar gida ya zo ya ɗauke shi. Kasuwa suka fara zuwa, ya yi masa sayayya kayan abinci masu yawan gaske. Har sabon gas ya haɗo masa. Ya da shi, Sabila ce ta murna. Sannan suka juya suka tafi, Sunusi ba batun zuwa kasuwa. Gidan Safwan ɗin suka wuce suka ci gaba da sabgoginsu. Da ya bashi labarin waɗannan ƙwayoyin sun masa aiki, sai ce to ya zaɓi wacce yake so zai huta da ita. Shi zai biya masa kuɗin komai. A waya nuna masa hotunan 'yan mata, Sunusi ya zaɓi wata tsuleliya. Akwa da ita ya wuni ranar kafin dare su fara kwalewarsu. Yau ma sai da 12 ta wuce ya koma gida da salon soyayyarsa ga Sabila. Sai dai kawai rungume ta yi, bashi da ƙarfin da zai kusance ta. Domin wannan bebin tashi ta siɗe shi tas, ba jin ta rage wa Sabila saura sai dai idan ya yi caji gobe. Sabila murna kawai take da sabon canjin Sunusi. Wani zaman lafiya suke yi, babu faɗa, babu hargagin nan, sai nuna soyayya kawai. Gashi babu batun matsalar abinci, kuma kullum girkinta da nama. Ta dafa abin da ranta yake so, sai dai fa ta fara damuwa da yadda yake kaiwa dare a waje. Kuma ta fara zargin anya ko yana zuwa kasuwa? Saboda ta kullum Safwan ne yake zuwa ya ɗauke shi ya kuma da shi a motarsa kamar wani direban sa. Wata rana suna zaune da safe sun gama karyawa. Yawan kayan yana jiran Safwan ɗin ya zo ya ɗauke shi. Sabila ta ce masa, "Wani baban Amal, ina kuke zuwa da Safwan? Ko da ake sama maka baka faɗa min ba." Sunusi ya ce, "Ba wani aiki. Amma kullum sai ya zo ya ɗauke ka fa, to ina kuke zuwa? Anya ma kana zuwa kasuwa kuwa?" Sai ku haɗe rai sosai ya ce, "Ban sani ba, banda shishigi ina ruwanki, ina ruwanki da inda nake zuwa? Ba ruwana, amma da nan ka bar kasuwa ka sai na zata wani abin ka samu." Ya ce, "Ina ruwanki da kasuwa ta kwarashinta, ke dai ba ina baki abinci ba?" Ta ce, "Kana bani, amma idan tambayi abin da ya shafe ka ai a gani na ba laifi ba ne, kulawa ce."
To ta wannan fannin ki riƙe kulawar ki, bana so. Ta ce, shikenan, Allah ya tsare. Babu jimawa Safwan ya zo suka tafi. Tun zuwan farko da ya shigo gidan ya ci abincin da bai sake shigowa ba. Sai dai ya tsaya ƙofar gida kawai ya masa waya. A ranar Sabila ta shiga tashin hankali dan yau sai da Safwan ɗin ya rinjaye Sunusi ya babban caji. Tun da yake bai taɓa shan giya ba, dan haka ya shiga wani irin yanayi. Direban gidan Safwan ɗin ne ya dawo da shi gida. Tare da Safwan ɗin suka taho domin shi buguwar da ya yi da ɗan sauƙi. Zai iya gane gidan Sunusin, kawai dai ba zai iya tuƙa motar ba ne jin yanayin da yake ciki. Sanin Sunusin ba shi da ƙarfin da zai iya kiran wayar Sabila ya sa direban fita yana ƙwanƙwasa mata. Lokacin ƙarfe 2 na dare, domin har ta fitar da rai da dawowarsa. Tana sallah tana hawaye domin ta san ko ina suke zuwa ba wuri ne mai kyau ba. Fargaba ta ɗaya a ce na neman mata bayan shaye-shayen da yake. Tunda yanzu ta ga ya samu lafiya ba kamar a baya ba. Bugun ƙofar ne sa gaban ta faɗuwa domin idan shine ta san da kiran waya yake haɗawa. Da haka sai ta ki buɗewa, sai ma sakata ta je ta ƙarasa a ƙofar tana ta yin addu'o'i. Can kuma sai ɗauki ta fara kiran Sunusin don ta sanar da shi abin da gidansa yake ciki. Sai direban ya ɗaga wayar ya ce mata suna tare da Sunusin, ta buɗe, ba shi da lafiya ne ya kashi gida. Tsoro sake kama ta, san bata yadda ba. Zuciyarta bata amince cewa ta buɗe ɗin ba. Ta kashe wayar, gabanta yana ƙara faɗuwa. Aka sake kira, ta ɗauka ta ce, "Malam, ya za a yadda kana tare da mijina?" Tana jin lokacin da yake wa Sunusin bayanin Sabila bata yadda da shi ba. Dole sai da ya yi magana. Gabanta ne ya faɗi jin muryar Sunusin yana magana cikin maye. Na yi magana na ce uban me? Don uwarta ni za ta raina wa hankali? Matsa da Allah ɓalla ƙofar kawai. Yayi baya ya ɗauki ƙofar ya zo zai zube a ƙasa. Direban ya taso ya taro shi. Sabila tashi ta je ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa ya faɗa kanta don a jikin ƙofar yake dama. Cikin ma yake bin Safuwan ɗin da sai da safe. Sabila ta saka sakata tana juyewa ya wanke ta da wani irin mari. Ya ce, "Gidan ubanki ni zaki ki buɗe wa ƙofa? Gidanki ne dama?" Sai dariya har da tafi ya ce, "Haka ne fa, ashe ke barauniya ce, kin fara sata jiya." Duk da bata san warin giya ba, amma ta san wannan warin take ji a tare da shi yanzu warin giya ne. Ko ta ki Allah dole ta yarda cewa mijinta yau giya ya sha. Saboda tashin hankali ko zafin marin da ya mata bata ji ba, balantana na kalamansa. Ta ja hannunsa zuwa ɗaki tana danna kukan da yake taso mata. Sunu sai fuske hannun nasa yana tangaɗi da cewar, "A'a fa, hattara dai, hattara 'yan mata, ni ba rago ba ne da zaki ja ni ki kai ni ɗaki. Yasin sai dai ki goya ni, dan Allah ki goya ni kin ji Sabila Sabil." Ta kasa riƙe kukanta ta durƙushe a wajen ta saki wani irin kuka da duk ƙarfinta. A ran take cewa shikenan Safwan ya cuce ta, ya saka mijinta a harkar banza. Ji da kawai ma ya kashe ta. Da ƙyar yadda ta ja shi zuwa ɗakin, ta kwantar da shi akan gado, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ita ko ta saka shi a gaba tana ta kuka. Sai kuma ta ciro wayarsa daga cikin aljihunsa, ta saka yatsansa ta buɗe wayar. Nan ta shiga bincike a cikin wayar da sai da ta yi nadama, domin ta kala chatin ɗin da yake yi da mata kala-kala na batsa. Hotuna da bidiyon banza kuwa kamar dan shi aka ƙirƙiri wayar Sunusi. Kukan ta ci a wannan daren sai dai ta ce kawai Allah ya sa ya zama mata kafara. Numfashinta har ɗaukewa ya dinga yi saboda tsabar shiɗewa. Amma duk da haka sai ta gama binciken ta tsaf sannan ta ajiye masa wayar. Tana nan zaune aka kira sallar farko, ta tashi ta ɗauro alwala. Wace gari da safe ta tashi a sanyaye, idanunta sun kumbura saboda kukan da ta ci. Ga mamakinta sai ta kasance yana tambayar ta wai me ya sami idanunta. Ko ba ta da lafiya ne? Bata ba shi amsa ba sai ta daga kai yara makaranta. Ta ce masa, "Yanzu baban Amal dama abin da kuke yi kenan kai da Safwan in ya zo ya ɗauke ka? Shaye-shaye? Shaye-shayen naka yayi tsawon da har ka fara shan giya?" Tsakanin rufe bakinta da saukan marin da ya mata bar san wanda ya riga wani ba. Ya sake sauke mata wani irin mari kafin ya ce, "Ni zaki wa shari? Dan kin ga kin samu sake yanzu ina ɗaga miki kafa ko? Shi ne zaki fara wuce gona da iri. To na rantse da Allah duk da kika sake min makamanci wannan magana sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Banza shashasha lusara kawai wacce bata iya komai ba. Ki je ki fara sanin wane ne namiji. Ki zama cikakkiyar mace mai iya sarrafa namiji kafin ki ce za ki fara kishi na. Ni wallahi aure ma zan ƙara, na gaji." Maganganunsa sun daskarar da Sabila, sun goge mata hadda tas. Idan ba za ta yaudari kanta ba, to ta san duk namijin da ya irin wannan furucin fa, to tabbas yana sa ya nuna mata akwai matan da suka fi ta iya mu'amala aure, wanda yake yi da su kuma ya yaba. Har hakan yasa ya raina ƙoƙarinta. Kenan iskancin nasa ba iya waya ya tsaya ba. Ta fashe da kuka ta ce, "Sunu suka ji tsoron Allah. Jiya na ga duk abin da kake aikatawa a wayarka. Gashi yau kana jaddada min abin da na gani gaskiya ne. Da me na rage ka dan Allah? Ta ina matan suka fi ni? Me yasa baka faɗa min ba na gyara?" A harziƙa ta so ya ɗauke ta da wani irin mari. Ya ce, "Waya ta ke ɗauka mun? Saboda raini ya shiga tsakaninmu ko?" Ta gaji da wannan dukan da yake mata akan gaskiyarta. Da haka sai tashi tana muzurai ta ce, "Na ɗauka ɗin, kuma idan a raini ka kalli abin to na raina kaɗan." Har wani ɗaukewa numfashin Sunusi ya shiga yi na 'yan sakanni kafin ya dawo saboda tsabar ɓacin rai da mamakinta.
Ai kuwa ya shiga daddoke ta yana zagi da cewa ta tafi gidansu, ta ishe shi, ba zai iya zama da mara kunya ba. Ai tana ta ji kalmar ta tafi gidansu, sai kuma tsoro ya kama ta ta shiru. Dan kar ta ce ko maye ne bai gama sakinsa ba ya ce ya sake ta, ta shiga uku. Da haka sai ta shiga bashi haƙuri tana cewa ya fi mata, ba za ta ƙarasa masa ido ba. Bai fasa zagin ta ba har ya wanka ya bar gidan. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.